Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. To a cikin shirin za ku ji cewar a Amurka ana ci gaba da kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasar, inda Donald Trump da Kamala Harris ke tafiya kan kankan. Za mu je kai tsaye Amurka don jin yadda zaɓen ke tafiya. Prime Minister Spaniya Pedro Sanchez ya sanar da tallafin dala biliyan 11 da sake gina garin Valencia da sauran yankunan da ambaliyar ruwa ta yi wa barna a makon da ya gabata. Ma'aikatar ayyuka ta Najeriya ta ba wa kamfanin Julius Berger umarnin ya dakatar tare da kwashe nasa ya nasa daga aikin gina hanyar da ta tashi daga Abuja zuwa Kaduna ta zarce kuma Kano.
Yau shekara 8 aikin nan kan gaba kan baya. A lokaci guda aka ba da irin wannan aikin, aka ba da Lagos zuwa Ibadan. Yau aikin nan ba gama ba. Amma 'yan arewa a wannan lokacin suka ce a fafar su dole a ba Julius Berger.
A makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, hukumomin lafiyan ƙasar ne suka ja hankalin mata masu juna biyu akan muhimmancin zuwa asibiti don duba lafiyarsu.
Sai a gani mata wanda suke mutuwan nan, yawancin su duka watakila awo guda ce sun kai, watakila awo biyu ne ba su zuwa likita. Matan sai su ce mazajen su ba su ba da, kuma sai su ce yanzu matsalar kuɗi. Yanzu ba matsalar kuɗi tunda gwamnati ta sa komi ya zam kyauta.
To za mu je kamar inda direbobin tasi ke korafin yawaita garkuwa da direbobinsu da 'yan fashi da makami ke yi. Amma kafin nan sai Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Ana can ana kaɗa ƙuri'a a sama da rabin jihohi 50 na Amurka, inda Donald Trump da Kamala Harris ke tafiya kan kankan a neman kujerar shugabancin ƙasar. Tuni aka kaɗa miliyoyin ƙuri'u a zaɓen da sau biyu ɗan takarar shugabancin Republican Donald Trump na tsallake rijiya da baya a ƙoƙarin hallaka shi lokacin kamfen. Sannan ana tsakiyar yaƙin neman zaɓe, shugaba Biden ya ajiye daga takara, ya janye daga takara tare da mara baya ga Kamala Harris mataimakiyarsa. A jiya Litinin Kamala ta kammala yaƙin neman zaɓenta ta hanyar alkawarta samawa ƙasar makoma mai nagarta. Shi kuma Donald Trump ya kammala nashi gangamin ne da zazzafar suka da ya yi akan abokiyar hamayyarsa kan tsare-tsaren gwamnatinsu ta fuskar tattalin arziki da bakin haure. Dukkanin 'yan takarar biyu dai babu wanda ya nuna alƙibla mai ƙarfi ko inda za su karkata idan sun yi nasara.
Going to be in the evening. We start seeing some of these results coming in.
Jared Hill ɗan jaridar CBS kenan ke nuna cewa za a ɗau lokaci zuwa yamma kafin a soma samun sakamakon wannan zaɓe. A yau Amurkawa masu zaɓe za su yanke hukunci kan jam'iyyar da za ta samu rinjaye a majalisa, yayin da ƙuri'u ke nuna yiwuwar a samu sauyi a majalisun ƙasar biyu.
There are all 435 seats in the House of
Wakilar BBC kenan ke cewa ana dai fafatawa a dukkanin kujerun majalisar wakilai 435 da na sanatoci 34. Masu sharhi na hasashen 'yan Republican na iya ƙwace majalisar dattawa, inda Democrat ta ba da tazara kaɗan. Amma suna iya rashin nasara a majalisar wakilai, inda kuma ita Democrat ke buƙatar lashe kujeru huɗu kacal domin ƙwace ikonta. Prime Minister Sipaniya Pedro Sanchez ya sanar da tallafin dala biliyan 11 da ake da sake gina garin Valencia da sauran yankunan da ambaliyar ruwa ta yi wa barna a makon da ya gabata. Duk wanda ambaliyar ta shafa zai samu dubban daloli a matsayin tallafi domin gyara gidansa da mayar da kadarorin da ya rasa. An kuma ware sama da dala miliyan 900 domin tallafawa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da masu ayyukan ƙashin kansu.
Sabemos en todo caso desde el Gobierno de España que
Ya ce na san daga ɓangaren gwamnatin Sifaniya wannan bai wadatar ba, saboda har yanzu akwai mutane da ba a gani ba sun bata, ga asarar gidaje da sana'o'i. Mr. Sanchez ya kuma ce an tura jami'an tsaro 15,000 domin ci gaba da taimakawa mutane. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni na cewa ɗaruruwan Falasɗinawa na ficewa daga garin Beit Lahiya da ke kusa da yankin arewacin Gaza mai iyaka da Isra'ila. Wannan ya biyo bayan saƙon gargaɗi da Isra'ila ta aike musu na su bar yankin. Saƙon ya ce duk wani wanda ya ci gaba da zama a garin, to rayuwarsa na cikin barazana. Falasɗinawa na cewa Isra'ila na ƙoƙarin ganin ta mayar da yankunan arewacin Gaza kufai domin gudanar da ayyukanta. Bayanan da Falasɗinawan suka fitar na cewa an kashe mutane 20 a Beit Lahiya tsakanin jiya Litinin zuwa wayewan gari yau Talata.
Gwamnatin Najeriya ta soke tuhumar cin amanar ƙasa da ake wa sama da mutane 100 da aka garkame bayan gudanar da zanga-zanga adawa da gwamnati a cikin watan Agusta kan tsadar rayuwa. Wani na zuwa ne bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu a jiya Litinin ya umarci a saki yara kusan 30 da ke cikin waɗanda aka tsare a gidan kaso, bayan al'umma sun yi ca da Allah wadai kan yadda ake tsare da yaran cikin yanayin yunwa da galabaita. Yaran su 76 da akasarin 'yan ƙasa da shekara 14 sun gurfana a gaban kotu a ranar Juma'an da ta gabata, abin da ya ɗaga hankalin 'yan ƙasa. Shugaba Tinubu ya kuma umarci a gudanar da bincike kan yadda aka kama yaran da kuma tsare su. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda ake ci gaba da kaɗa ƙuri'a a wasu sassa na jihohin gabashin ƙasar a abin da aka kira zaɓen shugaban ƙasa mai matuƙar muhimmanci. Tuni miliyoyin mutane suka kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen wuri bayan yaƙin neman zaɓen da aka yi yunƙurin kashe ɗan takarar jam'iyyar Republican har sau biyu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Yau take ranar zaɓe a Amurka, kuma nan da sa'o'i kaɗan ne Amurkawa za su zaɓi wanda zai zama shugaban ƙasa na gaba. Mutane fiye da miliyan 82 ne suka riga suka kaɗa ƙuri'arsu, amma har yanzu akwai adadi masu yawa da za su kaɗa. A shekarar 2022 an samu adadin mutane miliyan 161 da suka yi rajistar kaɗa ƙuri'a a Amurka. A birnin Washington DC, cibiyar siyasar Amurka, kamfanoni da shaguna da dama sun kange ƙofofinsu don shirin ko ta kwana game da yiwuwar duk wani hargitsi a ranar zaɓe ko kuma bayansa. Ɗaruruwan jami'an tsaro ne har ila yau aka girke don shirin ko ta kwanan a babban birnin Amurka har ma da sauran jihohi da suka hada da Alabama da Arizona da Delaware da Iowa da Illinois da North Carolina da kuma New Mexico. Kamala Harris ta yi wallafawarta ta farko a shafinta na X tun bayan buɗe rumfunan zaɓe sa'a ɗaya da ta gabata. Ta kuma wallafa cewa ne, "Amurkawa, wannan shine lokacin da ya kamata ku sa a ji muryoyinku." Abokin karawarta Donald Trump bai sake wallafa komai ba tun bayan buɗe rumfunan zaɓen. Amma kuma ya bayyana a shafinsa na sada zumunta na Truth sa'o'i 3 da suka gabata cewa lokaci yayi da za mu fito mu kaɗa ƙuri'a don mu taru mu sake mayar da Amurka gagara badau. An fara kaɗa ƙuri'un farko na ranar zaɓe a Dixville Notch da ke jihar New Hampshire, inda aka ci gaba da kaɗa ƙuri'un tsakar dare na al'ada. Yayin da yake magana da BBC, tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar jihar Pennsylvania daga jam'iyyar Republican, Rick Santorum, ya ce ya yi amanna jam'iyyarsa ta yi aiki tukurin da ake buƙata wajen samun galaba a zaɓen.
The polls certainly indicate it's a very, very close race and that either candidate can win.
Ya ce tabbas zaɓen ya nuna zazzafar fafatawa, kana kowane ɗan takara ka iya samun galaba. Amma muddin kuka duba ƙuri'un wuri da aka kaɗa, ina ga sun yi wata manuniya game da ingancin tushen duka jam'iyyun biyu. 'Yan jam'iyyar Republican sun fi yin aiki tukuru na samun ƙuri'unsu a inda suke da tagomashi. Kana 'yan jam'iyyar Democrat sun yi aiki ƙasa da irin yadda suka yi shekaru 4 da suka gabata ko kuma ma shekaru 8 da suka gabata. Yayin da take magana da BBC, wakiliyar jam'iyyar Democrat ga gunduma ta biyar ta jihar Pennsylvania, Mary Gay Scanlon, ta ce shiga cikin fafatawar da Kamala Harris ta yi ba da wuri ba bai shafi tagomashin da take da shi ba.
She stepped in when President Biden stepped out.
Ta ce ta shiga cikin fafatawar ne lokacin da shugaba Biden ya janye. Kana yaƙin neman zaɓen ya tafi daidai yadda ake buƙata. Galibi yaƙin neman zaɓen Amurka na shafa shekaru a maimakon watanni. Mutane na da matuƙar zaƙuwar ganin samun dama ta shugabancin masu jini a jika.
About the opportunity to have a new generation of leadership.
Wani wanda ya kada ƙuri'arsa a can, Les Otten, ya shaida wa BBC cewa ya yi amanna mata za su taka muhimmiyar rawa wajen zaɓen wanda zai zama shugaban ƙasa.
I don't think the divisions among Americans are as deep as they're made out to be, but I expect that the race.
Ya ce ba na jin rarrabuwar kawuna a tsakanin Amurkawa sun kai girman yadda aka ɗauka, amma ina tsammanin cewa fafatawar za ta kasance zazzafa, kana a ra'ayina shine mata za su yanke shawara game da sakamakon zaɓen. Kashi 53% na Amurkawa masu kada ƙuri'a mata ne, kuma galibi sukan yi fitar ɗango fiye da maza. Don haka muddin Harris ta samu galaba, to saboda mata ne.
And if Harris wins, it will probably be because of women.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton ta. To dangane da batun zaɓen na Amurka, yanzu haka kai tsaye ina tare da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi, wanda ke rumfar zaɓe a garin Minneapolis na jihar Minnesota. Haruna, barka da aiki.
Barka da warhaka.
To Haruna, wanne hali ake ciki game da zaɓen a nan rumfar da kake?
To Aisha, ina nan a zaɓe ne da ake wata cibiyar zaɓe da take Ramsey County a jihar Minnesota. Kuma tun wurin ƙarfe 7 na safe aka buɗe rumfar zaɓe. Yanzu kaman awa ɗaya da 'yan kai kenan da aka buɗe zaɓen, da aka buɗe rumfar zaɓen. Kuma na shiga na duba na ga zaɓe yana tafiya yadda ya kamata. Za ka zo idan ka yi rajista ka tafi ka je ka yi abin da ake ce ma check-in, kaman ka shigo kenan, a duba ka, ka yi signing, a baka takardun zaɓe, ka je ka dangwala zaɓe, sai ka je ka saka a cikin wata na'ura, sai ta haɗiye idan zaɓen ka ya yi daidai kenan, ka kaɗa ƙuri'a yanda ya kamata. Sannan kuma wani abu shine idan ma baka yi rajista ba, baka da rajista kenan. To a wannan jiha ta Minnesota doka ta tanadar da yanayin cewa za ka iya zuwa a yau ka yi rajista kuma ka yi zaɓe idan har ka cika shekaru kuma ka zo da abin da zai nuna cewa kai ɗan ƙasa ne, kana biyan haraji da sauransu. A tantance dai a ga cewa yauwa ka cancanta ka kaɗa zaɓe, to za a iya maka rajista kuma ka kaɗa zaɓen.
A take kenan.
Eh.
To ko ka samu zantawa da wasu da suka kaɗa ƙuri'arsu?
Eh ƙwarai, na zanta da wasu mutane guda biyu, Turawa haka, waɗanda muka yi magana da su. To da shike dai da Turanci ne, sai dai in faɗa abin da suka faɗa.
Eh, me suka ce?
Ɗaya daga cikinsu ya gaya min cewa to ya kaɗa ƙuri'an shi, amma shi ya zo nan wuraren ma sai ya ce min ba nan ya kaɗa ƙuri'a ba, ya kaɗa ƙuri'a a wata mazaɓa. Ɗayan kuma ya kaɗa ƙuri'a a wannan mazaɓan. So yana gaya min cewa ya kaɗa ƙuri'a. Na tambaye shi ya yake ji, yake cewa yana jin daɗi ƙwarai da gaske, wannan ne karon shi na biyu da yake yin zaɓe. Sannan na tambaye shi game da yadda yake sa ran sakamako, ya ce to ya dai kaɗa ƙuri'a amma bai da tabbas, sai dai yana da kyakkyawan fata akan cewa sakamakon da za a samu zai zama mai alfanu ga al'ummar Amurka.
To Haruna, ya batun matakan tsaro fa a rumfunan zaɓe waɗanda ka wuce da kuma inda kake?
Eh, matakan tsaro da na zo nan wuraren, abin da komai za ki ga a tsare ne. A cikin wani ɗakin taro ne za a ce kamar hall, babban wuri. To idan ka zo ma bakin inda ake zaɓen, ba za ka lura da cewa ok ana zaɓe ba, sai dai idan ka ga da shike an saka takarda inda aka rubuta cewa ana zaɓe a nan ciki, to shine zai nuna maka cewa ana zaɓe. Amma in ba haka ba, ba ma za ka lura da cewa ana zaɓe ba.
To Haruna, a gurguje ko ka
Saboda haka nan babu wata hayaniya. Na ga dai jami'in ɗan sanda guda ɗaya, shi ma idan ka lura, in ba ka lura ba, ba za ka gane jami'in ɗan sanda ba ne.
Haruna, saboda yanayi saboda yanayin lokaci, a gurguje ko ka ci karo da wani babban ɗan siyasa da ya je kaɗa ƙuri'a a rumfar da ka je? A gurguje.
A'a, babu wani babban jami'in ɗan siyasa, amma nan inda na zo wannan rumfar zaɓen ba ta da nisa da shi gidan gwamnan wannan jiha.
To Haruna.
Zan iya takawa ƙafa in je, amma kuma ba a nan yake zaɓe ba shi.
To Haruna Ibrahim Kakangi, muna godiya. To domin jin yadda zaɓen ke gudana wasu sassa na Amurka, Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Lawan Musa Daba, wani mazaunin ƙasar ta Amurka da ke birnin Chicago na jihar Illinois, ka kuma ƙarin bayanin da ya yi masa game da yadda zaɓen ke gudana.
To alhamdulillah, mu yanzu gari yake wayewa, yanzu muna kusan ƙarfe 7:30, kuma kamar nan da kamar minti 30 aka buɗe rumfunan zaɓe kuma an fara zaɓe. Daga nan inda nake ina hango mutane sun fara layi. Ko da yake mutane kar su manta cewa dama tuntuni an fara zaɓen, wato yau dai kawai kamar shine ainihin ranar zaɓe.
Eh, babbar ranar zaɓe kenan.
Waɗanda ba su samu sun yawwa babbar ranar zaɓe wanda ba su samu sun yi ba tuntuni.
Eh, tunda ita Amurka tana da tsarin yin zaɓen wuri.
To yau ita ce ranar ƙarshe duk na yawwa, abin da ake cewa early voting. So ka saboda kila kana da wani uzuri ba za ka iya yi a ranar zaɓe ba, ko za ka yi tafiya, za ka bar jihar da kake ka je, saboda in ka bar jihar da kake to ba za ka iya zaɓe a nan ba, zaɓe ya wuce ka. Ba za ka tashi kamar nan jihar da nake Illinois ka tafi in tafi New York in yi zaɓe, ba zai yiwu ba.
Haka.
So in ban yi a nan ba, ba zan iya zuwa New York ko in je DC in yi ba. So akwai abin da ake cewa early voting, kuma yanzu maganar da nake da kai kusan Amurkawa kusan fiye da miliyan 80 sun riga sun kaɗa.
Wanda har da ni nan, ni na riga na yi tun a ranar Juma'a da ta wuce.
Ma'ana dai wannan ita ce ranar ƙarshe ta zaɓe kenan, wanda duk bai yi a yau ba ba zai samu zaɓe ba.
Yawwa, ita ce ainihin D-Day yau, ranar ita ce ranar ƙarshe, kuma yau duk kusan kowa za ka gani a ina kyauta zaton yau layuka za su yawa, a musamman a jihohin nan da ake cewa na karan batta mai rabo ke ɗauka, a jihohin nan guda bakwai, su Wisconsin, Michigan, su jihar Pennsylvania da Georgia. So duk ire-iren wayannan za ka ga yau dogayen layi. Yanzu na gani da an fara, kamar su Washington, su New York, duk sun fara jefa kuɗinsu yanzu.
To ya mutane suka ɗokanta game da wannan zaɓe a nan inda kake?
Eh, to nan ka san Illinois mu gaskiya jiha ce ta Democrat, so muna cikin kowa a shirye yake. Shi yasa ake gaya maka duk yawanci ma mutane ba su tsaya har sai yau ranar zaɓe ba, tuni kowa kawai suka ce ba sa son wani abu ya kawo musu cikas na zaɓe. Tuntuni mutane suka fara a jefa ƙuri'ansu.
Da yake kai ka sha zaɓe a Amurka ba karo ɗaya ba karo biyu ba, ya za ka kwatanta zaɓen bana da kuma waɗanda suka gabata?
Ai wannan zaɓe wato kusan za mu ce zaɓe ne na wanda ya fi kowanne a ƙasar nan. Wallahi wallahi zaɓe ne na rai kwakwai mutu kwakwai, saboda yanda halin wannan mutum yake da kuma ita wannan.
Yanzu kenan zuwa yaushe za a rufe rumfunan zaɓen da yake yanzu ka ce an buɗe a kamar minti 30 zuwa awa 1 da suka wuce?
Eh, to kaga mu nan kamar jihar Illinois ƙarfe 7 na dare.
Rumfuna sukan yi awa 12 a buɗe kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda yawanci dama 7 ne zuwa 7, 7 na safe zuwa 7 na yamma. So kamar kaga muna an riga an buɗe, New York sun buɗe, wasu za ka ga sun rufe ƙarfe 7, wasu 8, kuma ana yi ne ana samun sakamako yana shigowa.
Lawan Musa Daba wani mazaunin ƙasa Amurka kenan. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ci gaba cikin shirin za mu je Sudan, amma kafin nan bari mu je Najeriya, inda ma'aikatar ayyuka ta ƙasar ta bawa kamfanin Julius Berger mai aikin kwangilar hanyar da ta tashi daga Abuja zuwa Kano ta zarce daga Abuja zuwa Kaduna ta zarce Kano umarnin ya dakatar da aiki tare da kwashe nasa ya nasa daga harabar da ke aikin. Ma'aikatar ta ce babu wani batun ci gaba da yin kowace irin tattaunawa nan gaba tsakanin gwamnati da kuma kamfanin. Kamfanin da ya kwashe tsawon shekaru 8 yana wannan kwangila, abin da gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta lamunci irin kwan gaba kwan bayan da ake yi a aikin ba. Dr. Yakubu Adam Kofar Mata shine babban sakatare a ma'aikatar ayyuka ta Najeriya. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Julius Berger ɗin nan yau shekara 8 aikin nan kan gaba kan baya. A lokaci guda aka ba da irin wannan aikin, aka ba da Lagos zuwa Ibadan. Aka raba Fashola ya ba kamfanin nuka guda biyar. Yau aikin nan ba gama ba. Idan kana tafi akan wannan titin, yadda ka san kana America haka titin nan ki. Amma mutanenmu yan arewa a wannan lokacin suka ce afafar su dole a ba Julius Berger. Dalilin su Allahu a'lam.
Da farko kun ba shi kamfanin Julius Berger wa'adi makamancin wannan. Shin ma shi kamfanin wani korafi ne yake da shi da har lamari ya kasance haka?
Kuɗi ne kawai so yake mu ƙara mai kuɗi. Wannan aikin fa, barka Malam Zubairu, an ba da shi ne akan biliyan 155 aka fara ba da shi. Kafin mu zo ne daga biliyan 155 suke ta rubutu, suke ta rubutu, ake ta karawa sai da ya kai sama da tiriliyan, wanda Bahaushe yake kira malala gashin tinkiya. Yanzu ƙarshen abin da muka yi ƙarshe, yadda zaka san mutanen nan wato ba za a daidaita da su ba. Federal Executive Council, wanda shine majalisar kolin koli ta Najeriya, ta zauna muka rubuta takarda cewa za a ba su biliyan 740, 740 biliyan kenan, su gaba aikin nan su karasa. Suka ce su ba sai da mun to in ba sai da ba za mu da wannan aiki daga hannunsu. Sai suka rubuto takarda suka canja beme wanda shi zai nuna maka ayyukan da zaka yi a wannan hanyar da kayayyakin da zaka saka kai wannan aiki. Suka ce wai su ba za su yi amfani da namu ba, da nasu za su yi amfani. Suka rage ayyukan da za su yi, suka rage kayayyakin ayyukan, materials da za a saka a wannan ayyukan. Kaga za a aiki mara kyau kenan.
Wannan kamar alhaki ne da ya rataye akan ku tabbatar da cewa an yi aiki mai inganci. Tun da farko wani yunkuri ne ma'aikatar taka ta yi don tabbatar da cewa aikin kansa yana tafiya kuma an yi mai inganci ga jama'a?
Yau Malam Zubairu, wani ayyuka zaka duba yana ai da mu aikin ma baya tafiya. Yanzu zaman da suka yi suka ce ba su yadda da wannan Sun yadda da wannan 740 din, amma za su rage ayyukan da za su yi. To muka ce to wallahi shekara guda ana wannan kan baya. Wannan mutanen in muka ƙyale su sai an ƙara wata shekara ana yi.
Wato abubuwa da dama sun sauya a Najeriya, musamman a fannin tattalin arziki. Kaga an samu ƙarin farashin man fetur, abin da kuma zai iya shafar ma'aikata wanda shi kansa kamfanin zai iya biyan su. Shin baka ganin tsadar abubuwa da ake amfani da su kamar ƙarafa da siminti da makamantansu wajen yin wannan hanyar, watakila shi yasa suke ta ƙarin kuɗi saboda tafiyar ta kasance a haka?
Malam Zubairu, a ƙasashen duniya, duk duniya ne muka ta mahaukaci. Akwai wani abu da ake kira corporate social responsibility. Duk inda kamfani ya zauna a ƙasa ya ci ribar wannan ƙasar ya amfana da ita, to yakan dawo da wani abu ya ba wannan 'yan ƙasar. Wallahi azim mun zauna mitin da su, na ce da su dubu halin da mutanen mu suke sha, kuma ku yi tunanin ribar da kuka samu a baya, yanzu ko da ba za ku ci riba ba, kuma ɗan kaɗan da za ku ci ba kuɗin ɗaya kaɗan nan kai wa jama'a aiki. Suka ce gaskiya su ba za su yi ba. Malam Zubairu, wannan auren in dai ba auren dole ba ne aka saka mana sarƙa, ya kamata a rabu sarƙar nan a fasa ta a yanke ta.
Wani mataki ne kuke gani idan har sulhu bai yi ba za ku iya ɗauka?
Ai Malam Zubairu, sulhu ya riga ya ƙare, yanzu mu da su muna bin doka ne, saboda in ba mu bi dokar ba sai su ce za su je kotu. To gwara mu bi su a hankali nan da sati 2 din a ba mu dama mu kira waɗanda suke da kayan aiki a zuba ma'aikata. Ina sanar da 'yan Najeriya inda suke bin hanyar nan, in Allah ya yarda ƙarshen shekarar nan za mu ba da aiki, a cikin wata 12 za mu gama aikin nan.
Dr. Yakubu Adam Kofar Mata, babban sakatare a ma'aikatar ayyuka ta Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta soke tuhumar cin amanar ƙasa da ake yi wa masu zanga-zanga kan matsin rayuwa su fiye da 100, ciki har da yara 32. Wasu daga cikin waɗanda ake zargin ba su wuce shekaru 14 da haihuwa ba. 'Yan sanda dai na tuhumar masu zanga-zangar da kitsa haɓarar da gwamnati. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da safiyar yau Talata ne ministan shari'a na ƙasar Mr. Lateef Fagbemi ya karɓi takardun ƙarar daga hannun 'yan sanda, kuma ya bayyana wa babbar kotun da ke yi musu shari'a cewa gwamnati ta janye dukkanin tuhumar da take yi wa waɗanda ake zargi. Sai dai kuma ba a zo da yaran zaman kotun ba. A yammacin Litinin ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar da umarnin sakin yaran cikin gaggawa. Umarnin ya biyo cece-kuce da jama'a suka yi ta yi sakamakon tsare yaran da aka yi na lokaci mai tsawo da kuma halin da suke ciki na rashin cikakken lafiya. Shugaba Bola Tinubu ya kuma ba da umarnin fara gudanar da bincike kan lamarin domin gano duk waɗanda ke da hannu a kama yaran da kuma yadda aka gudanar da shari'a a kansu. Ya buƙaci a ɗauki tsauraran matakai idan aka gano aikata ba daidai ba daga wani jami'in gwamnati. Masu sa ido kan harkokin siyasa dai na ganin wannan matakin kawai don gwamnati ta kare kanta ne daga sukan da al'umma ke yi. Suna ganin za a iya kaucewa wannan abin kunyan tun farko idan da ba su ɗau waɗannan matakan kan masu zanga-zangar neman shugabanci na gari ba. A watan Agusta ne 'yan sanda suka kama waɗanda ake zargin, ciki har da ƙananan yara 30, saboda shiga zanga-zangar neman kawo ƙarshen yunwa da aka gudanar a kan gwamnatin ƙasar na kwanaki 10 da aka yi wa taken End Bad Governance. 'Yan sanda sun zargi waɗanda aka kama da riƙe tutar ƙasar Rasha da kuma ƙoƙarin ingiza yin bore. Zanga-zangar ƙin gwamnatin ta zo ne sakamakon tsadar rayuwa bayan cire tallafin man fetur da aka yi, wani mataki da ya janyo hauhawar farashi da ƙarin kuɗin sufuri da kuma hauhawar farashin kayan abinci da kuma ayyukan kasuwanci daban-daban a faɗin ƙasar. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda hukumomin kiwon lafiyar ƙasar tare da haɗin gwiwar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka ɗauki ƙarin matakai domin magance matsalar mace-macen mata da jarirai a yayin haihuwa ko kuma bayan haihuwa. Daga cikin matakan akwai buƙatar zuwa asibiti domin ganin likita ko awon ciki har sau 8 maimakon sau 4 da ake yi buƙata a baya. To ta hakan kuma hukumomin kiwon lafiyar suka haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da wasu maza da mata a kowane saƙo da lungu na ƙasar domin wayar da kan takwarorinsu kan mahimmancin zuwa asibiti a lokacin goyon ciki. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Don cimma muradun karni na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ake buƙatar ƙasashen 16 da suka haɗa hadda jamhuriyar Nijar da su ƙara zage dantse don cimma raguwar mace-mace na mata da jarirai yayi ko kuma bayan haihuwa na shekara-shekara da fiye da kashi 10 cikin 100. Tashe-tashen hankula, rikice-rikice da yanayin rayuwa mai wahala na daga cikin matsalolin da suka hana ƙasashen cimma burin na rage mace-macen na mata da jarirai. Hakan ne ma ya sa hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar ta Nijar tare da haɗin Gwiwa asusun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da mata da ƙananan yara UNICEF ƙara ƙarfafa matakai na ganin an samu sauƙi a mace-mace na mata da jarirai yayi ko kuma bayan haihuwa. Madam Umaru, jami'ar kiwon lafiya ta ofishin jihar Yamai da ke kula da lafiyar al'umma, ta mana ƙarin haske kan matakan gwamnatin, tana cewa.
A da awo 4 ake cewa, yanzu ana so mace ta yi awo 8. Awon nan da take zuwa don a ga lahiyarta, a ga lahiyar ɗanta, inda duk aka ga matsala a tsaya na a yi maganin wannan matsala. Sai a gani mata wanda suke mutuwan nan yawancin su duka watakila awo guda ce sun kai, watakila awo 2 ne ba su zuwa likita. Matan sai su ce mazajen su ba su ba da, kuma sai su ce yanzu matsalar kuɗi. Yanzu ba matsalar kuɗi tunda gwamnati ta sa komi ya zam kyauta. Kenan yanzu ya kamata a ce mace duk da ta ɗauki ciki ta yi awon nan nata 8. Na biyu, aihuwa. Aihuwa kyauta ce. Mace tun da kin ji naƙuda ya kamata ki zo gidan likita a diba miki naƙuda ga naƙuda ce ko ba naƙuda ce. In naƙuda ce za a riƙe ki kuma za a diba ki sau da ƙafa har a gankin aihu.
Ta hakan ne kuma tsarin ya ɗauki mata da ke bi gida-gida suna wayar da kanuwan 'yan uwansu kan alfanun zuwa awo da kuma haihuwa a asibiti da kingin wuri, kamar yadda Malama Aishatu Hamidu take cewa.
Tun wata 2.5 ya kamata ka ga likita. Kai da kai ana baka lokaci, ana baka lokaci haka kai wurin aihuwa. Har da ka ji aihuwa ka fara jin naƙuda. Kun ba zama za ka yi ba ka ce a'a ni ba ni zuwa sai naƙuda ta nuna. Aihuwa ta Allah ce, baka san lokacin da za ta zauwa ba. To kenan mu dai muna ga ja ma 'yan uwanmu mata, turar da ka san ka samu ciki ka zamanto ku da likita ne. Da ka ji kwasaf ka ji ba ka jin daɗin jikinka, ku da likita ne.
Alhaji Yakubu Yayi, shugaban kwamitin asibitin Yamai da ke unguwar Gaweni, ya ce su ma a nasu ɓangare suna jin hankalin takwarorinsu maza kan su bar matansu zuwa asibiti.
Akwai mazajen da ba su gane ba, in aka ce mace za tana awo sai su ga kamar dai a'a bai kamata ba. Tun da wuri wajen a wani abu ne kahin a shi a kai aihuwa, a samu matakai da za a ɗauka kahin a kai wani gurbi. Amma waɗansu sai su aza addini ya hana, addini bai hana mata su je likita ba masu juna biyu. Kuma ɗan abin da za ka ba su, akwai waɗansu abubuwa da yamma ba a ma biya, kyauta ake yin shi.
Jamhuriyar Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fi samun yawaitar mace-mace matan lokaci ko kuma bayan haihuwa. Sai dai kuma in ji wasu bayanan ana iya magance wannan matsala ta mace-macen matan masu juna biyu ko wajen haihuwa ta hanyar ba su ingantaccen kulawa a lokacin ɗaukar ciki, lokacin haihuwa da kuma bayan hakan. Domin ingancin kulawa da magani wani lokaci lamari ne na rayuwa da mutuwa ga mata da jarirai.
A gaida Cima'ila Isufu. Masu gwagwarmayar kare dimokuraɗiyya sun rawaito cewa dakarun RSF sun kashe gwamman fararen hula a jihar Aljazira. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce karuwar har-haren dakarun RSF ɗin ya raba mutum fiye da 130,000 da gidajensu a jihar. Ga fasar rahoton Richard Kagoe.
Jami'in kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane da dama sun tsere zuwa jihohi makwabta, ciki har da yara da suka samu raunukan harbin bindiga. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan kan jihar ta Aljazira ya nuna damuwa da ƙungiyoyin jin ƙai ke yi akan kame-kame ba bisa ƙa'ida ba da kuma yadda ake tsare yara. Akwai kuma rahotanni kan cin zarafin da ake yi wa 'yan mata ta hanyar lalata, inda wasu rahotannin da ba a tabbatar ba sun ce wasu da al'amarin ya shafa sun kashe kansu. Ƙungiyoyin agaji sun yi kira a bayar da kariya ga fararen hula, yayin da aka shafe wata guda da barkewar tashin hankalin da ya sanadin mutuwar mutane 200. Jihar ta Al Jazeera ta koma wani muhimmin filin daga tsakanin dakarun RSF da kuma sojojin Sudan.
A gaida Raliya Zubairu da fasarar rahoton Richard Kagoe. To masu sauraro, idan ku leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labarin da muka wallafa muku. A shafinmu na kai tsaye labarin da ke kai shine wanda ya ce Amurka, wato Amurkawa sun fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa. Daga cikin labaran akwai wanda muka wallafa da ke cewa an saki yaran da gwamnati ta tuhuma da cin amanar ƙasa bayan soke tuhumar. Akwai labarin da muka wallafa da ke cewa za a fara rijistar baƙi a jihar Kano, to sai ku leƙa domin ku garanta wannan labari. Akwai kuma labarin da ke cewa mai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce kan kama da kuma tsare ƙananan yara, to sai ku leƙa domin ganin abin da kundin ya tanada. To duka duka da haka shirin ya zo ƙarshe wanda Raliya Zubairu ta shirya. Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti, ni Aisha Sharif nake cewa mu ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.